An gano wani jirgin mamaye na sojan ƙasar Faransa ya sauka a dokar daji tsakanin iyakar ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Togo. Wannan jirgin dai har ila yanzu dai ba a san takamaimai abin da ya kashi a cikin wannan dajin ba. A ƙarshe zan sa muku bidiyon jirgin. Jirgin ya sauka ne a dokar daji arewacin Ivory Coast, ma'ana Cote d'Ivoire, inda babu wata tasha ko kuma filin saukar jirgi. Wannan ɗungureren daji da kuke gani iyaka ne da ƙasar Burkina Faso. Bayan jirgin da matukan sai ƙasar Faransa, ba wanda yake da masaniyar dalilin saukar wannan jirgin a wannan ɗungureren daji na iyakar ƙasar Burkina Faso. Masu hasashe suna ganin cewa tabbas akwai abin da ƙasar Faransa take shiryawa. Masu hasashen yanayi da kuma nazari sun ce ya kamata magabatan Sahel su lura da wani abu. Tabbas tsakanin arewacin Cote d'Ivoire da kuma iyakar ƙasar Burkina Faso, Faransa tana da wani ajiyayyen wani kulli, ma'ana duk yadda za a je a binciko, tana da wani sojan ta a ɓoye wanda ta ɓoye a wannan wurin. Don haka ya kamata a sa ido matuƙa game da wannan munafukar ƙasa. Komai tana iya shiryawa saboda ta kare interenta, kamar yadda shugaban ƙasar Macron ya faɗa a kwanakin can. A ƙarshe, babban abin tambaya a nan shine, mi Faransa take shiryawa na ganin ta sauke sojawanta a cikin dajin da ba shi da nisa da iyakar ƙasar Burkina Faso? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin wurin comment. Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Ya kamata a yi sharing ɗin wannan bidiyon ya kai ko ina domin mahukuntanmu su ga waɗannan bidiyoyin su san cikin halin da ake. Na gode, Allah ya taimake mu.
Champion, faut décoller maintenant, tu es quoi? Nous, c'est loin. Oh. Ouais, on dirait qu'il va décoller par, comment on appelle? Il va décoller par la ville, il va décoller par la brousse ici.
Ouais, il va faire quoi?
On va faire demi-tour pour décoller de l'autre côté.